Shirin namu na yanzu za ku ji cewa a yayin da ake yi wa bazawara kallon uwar son banza, ana baki na hannu kina kallon na aljihu. Yanzu haka zawarawa masu farcen susa sun gargaɗi maza masu macacciyar zuciya da su taka a sannu domin kifi na ganin ka mai jar koma. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta gargaɗi sabbin kuratan 'yan sanda da su guji tankaɗar da mutuncin aikin ɗan sanda. Masana a fannin noma sun ce shigo da kayan abinci da gwamnatin tarayya take yi zai karya ƙudurin jihar Jigawa na noman shinkafar da za ta iya ciyar da Najeriya. Wani saurayi ya saka fetur da ashana ya banka wa budurwarsa wuta, ko me yayi zafi? Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa ta cikin wani sabon shirin na yau da gobe, wanda ga bisa al'ada kan zakulo muku labarai na ban al'ajabi da kuma nishadantarwa, kai har da ban haushi. Wani lokacin shirin kan ci karo da wata matsala ta al'umma don nema musu mafita. Shirin na wannan rana za mu faro shi ne da kallon hasashen da masana tattalin arziki suke yi wa jihar Jigawa, musamman wajen fannin na duke tsohon ciniki, wato noma. Bayanai dai daga shafin Invest Jigawa sun bayyana cewa ana noman tan 600,000 na shinkafa a Jigawa, wanda ake tunanin a nan da wasu 'yan shekaru Jigawa za ta riƙa noma shinkafar da za ta riƙa amfani da ita a faɗin ƙasar nan. Akwai dai shirye-shirye na noma da gwamnatin jihar Jigawa ta fito da su, wanda ake tunanin za su inganta al'amuran noma a jihar, ciki har da wasu manyan motocin noma da aka sayo da kuma sassauta farashin takin zamani domin manoma su dara. To amma duk da wannan yanayin noman shinkafa a bana, mafiya akasarin su manoma tafka asara suka yi, wasu ko kuɗin takin ba su iya mayarwa ba. Masana dabarun harkokin noma na zamani sun bayyana cewa babban kalubalen da ya jawo manoma suka tafka asara a bana shine tsadar takin zamani da kuma rashin tsara noma. Dr. Ado Garba Jangargari, shugaban cibiyar koyar da dabarun noma na zamani da ke jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse, ya yi mana ƙarin haske.
Taki ya yi tsada, manoma kuma ba sa shirya wa noma kafin su fara shi. Kaga taki an zo an shirya abun za a yi noma da gaske, mutane sun ɗebi gonaki. Kwatsam sai gwamnati ta shigo da harkar abinci, kuma kuɗin taki ya yi yawa, aka kuma shigo da wani abincin daga ƙasar waje, karya farashin namu abincin. To dama shi yasa ake jan hankalin manoma su riga yin bajet ɗin noman baɗi daga bana. Ka shirya takinka, ka shirya irinka mai kyau, ka jira lokaci zuwa shekara in Allah ya kawo kai nomanka. To amma yawanci nomanmu muna dogara ne akan gwamnati. Kuma duk da wayewar kai jan wayewar kiran wayewa da kai da muke ta yi na a riga kula da harkar noma na gargajiya ɗinnan, shi ma yakan ka taimakawa. Amma yanzu manoma kansu ya fara wayewa, sun fara gane cewar ko ba takin zamani za a iya yin noma bakin gwargwado insha Allah, kuma a samu mafita mai kyau.
Shin ko shigowa da abinci da gwamnatin tarayya take yi yanzu zai karya ƙudurin jihar Jigawa na noman shinkafar da za ta wadaci ƙasar nan?
To ai ya ma karya. Tsari ne na gwamnati, yawanci zaka ga abin da gwamnati ta sa gaba za ta yi ba ta duba makomar talaka. Ba don komai ba shine idan wasu kawai suka ba da shawara suka ce a yi kaza, to kuma ba a tsayawa a yi tsifa a ga cewa yin wannan abun kuma me zai jawo. Kamata ai a ce lokacin da aka zo aka yi maganar cewar a kawo abinci daga ƙasar waje, sai kuma a yi ƙoƙarin maza-maza a karya farashin taki ya dawo yadda manomi zai iya saye ya sa a gonarsa. Kaga kenan cost of production zai ragu da kuma sa zato ga abin da irin amfanin da za a samu. So wannan ina ganin kusan su ne manyan dalilan da suka sa yanzu ake samun wannan matsalar. Kuma gashi ya zo ya daɗa haɗuwa da ƙarancin ruwan sama ɗin nan. Damuna yanzu gashi ruwa da alamu kamar ya ɗauke, duk da dai Allah yakan ka iya ikonsa ruwan ya dawo. Wanda kuma wasu guraren ma ko da ruwan ya dawo za ka ga amfanin ne ma zai zo ya samu matsala.
Ta fuskar masana tattalin arziki kuma na ganin cewa akwai buƙatar gwamnatin jihar Jigawa ta samar da wata masana'anta da za su riƙa sarrafa shinkafa ana fita da ita zuwa wasu maƙotan jihohi, inda ita gwamnatin za ta riƙa saya a hannun manoman, wanda wannan tsari zai taimaka wajen samarwa da matasa ayyukan yi a faɗin jihar Jigawa, wanda ake ganin za ma iya magance matsalar yawan fita ciranin da 'yan jihar ke yi.
Comrade Umar Garba na daga cikin masana tattalin arzikin da suka yi wannan tsinkaye wajen ganin an fitar da a'i daga rogo.
Yanzu kamar maganar da ake yi ta shinkafan nan, a wani yanki da nake gaya ma da aka shiga, in ka ga yadda ake yin noman shinkafan nan, to amma ina ake kai shinkafan nan ko kuma alkaman nan? Ya kamata a ce a jihar nan da muke rayuwa a ce akwai wani babban kamfani wanda bayan an noma ta za a siye ta, za a gyara ta, a yi packaging ɗinta, a rinka fita da ita wa'insu garuruwan ko wa'insu ƙasashe. Wato wannan zai ƙara haɓaka tattalin arzikin mutane, sannan zai inganta su kansu manoman su samu daman da za su zauna da kansu, su kuma matasan zai ba su daman da za su iya cewa oke, yanzu fa mun samu abin da za mu dogara da kanmu ba tare da mun fita rani ko mun je mun nemo wani abu da zai sa muna barin garuruwanmu ko muna barin yankinmu ba da sunan za mu fita neman abin da zai tallafa wa rayuwarmu. So abubuwa ne waɗanda suke da tasiri kuma suke da kyau. To amma abin da ya kamata gwamnati ta duba ba shi ba ne ta ɗauki mutane ta ba su aikin yi, aikin da wa'insu ma ba za su je ba za su samu abin yi ba, ko kuma an ba su aiki a alfarma, alfarmar ta sa kawai ana ba su kuɗin ne amma ba tare da masu sun san abin da suke ba, don ba aikin suke yi ba. So kiran da muke a nan ga gwamnati shine ta duba, ta taimaka, ta duba yanayin da ake ciki, a kawo masana'antu wa'inda za su zauna da kansu.
Akwai batutuwa da dama da suka shafi wannan tsari na noman shinkafa wanda idan hali ya yi a shirye-shiryenmu na gaba za mu zo muku da bayanai da kuma taza da tsifar halin da manoma suka tsinci kawunansu a bana. Yanzu kuma bari mu je ga rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, inda rundunar ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawan CP Dahiru Muhammad ta gargaɗi sabbin kuratan 'yan sanda guda 272 da aka kawo jihar da su guji take haƙƙin ɗan adam a lokacin da suke gabatar da aikin su. Har ma kwamishinan ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Lawan Shisu Adam ya yi kira ga sabbin kuratan 'yan sandan da su kasance masu yin aiki da ƙwarewa domin gudun tankaɗar da kima da mutuncin aikin ɗan sanda.
Na ganin sun yi aiki da ƙwarewa kamar yadda aka san 'yan sanda, tunda ne na an baka training, an baka horo, kana da kuma ƙwarewa akan wannan aiki da aka baka. Don haka ya ƙara jaddada musu cewa su yi ƙoƙari ko su dage su yi aiki a cikin ƙwarewa daidai da dokoki na ƙasa da na hukumar 'yan sanda, sannan kuma su yi ƙoƙari a haɗa kai da su domin a ga an fatattaki ɓata gari a lunguna da na faɗin jihar Jigawa. A lokacin da suke gabatar da aikin nasu, ya hore su da su girmama haƙƙi na ɗan adam, sannan kuma su kaucewa dukkanin wani abu da zai ɓata sunan 'yan sanda da yin wani abu wanda zai yi na haɗa kai da ɓata gari. Sannan kuma ya kasance kamar da na faɗa sun yi aiki da ƙwarewa da sauran hukumomin tsaro gabaki ɗaya an haɗa kai. To kusan wannan dai shine kusan jigon abin da ya yi magana a kai, sai kuma ƙara magana wannan ɗinsa da ya yi kusan abubuwa guda uku na cewa su haɗa kai a yaƙi masu safarar miyagun ƙwayoyi a jihar Jigawa, su haɗa kai inda za a yi a yaƙi masu lalata dukiyoyin gwamnati da kuma masu satar shanu.
SP Adam kuma ya gargaɗi jami'an da su kaucewa karɓar na goro da kuma tabbatar da bin ƙa'idar dokokin aiki, su guji riga malam masallaci a harkokin aikin ɗan dokar.
Guji dukkanin abin da zai ba su dama na cewa za su yi aiki kamar abin da ake cewa menene cin hanci da rashawa. Dukkanin abin da za su yi shine magana dama ai a girmama ɗan adam, sannan duk abin da za a yi na cewa kada a zubar da kimar aikin ɗan sanda da ƙasa gabaki ɗaya, tunda akwai dokoki, su ne abin da ake kira ga su waɗannan sababbin 'yan sanda. Lalle lalle su kaucewa magana ta karɓar cin hanci ko rashawa, su tsaya su yi aikin su tsakani da Allah. Idan suka yi haka Allah zai taimake su, kuma sannan za a ƙara riƙe kambu na hukumar 'yan sanda kamar yadda aka santa da aiki cikin ƙwarewa, cikin girmama dokoki na ƙasa da kuma na hukumar aikin ɗan sanda.
SP Lawan Shisu Adam kenan. Ita kuwa shugabar ƙungiyar mata zawarawa ta arewacin Najeriya masu farcen susa gargaɗi ta yi da kakkausar murya akan hawainiyar maza masu son zuciya da kwaɗayin abin duniya da su kiyayi ramar su. Domin a cewarta ta fuskanci cewa akwai mazan da suke fakewa da son su zawarawan, musamman wanda hannunsu ya cuɗi bayan su, amma abin takaici shine kawai dukiyarsu suke ƙauna ba su ba. Saratu Muhammad Kiyawa na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugabar ƙungiyar Hajiya Fatima Umar Mai Riga ita ta bayyana haka a wani faifan bidiyo da ta fitar a shafinta na Facebook. Shugabar ta ce tana gargaɗi ga maza masu yi musu maula da sunan soyayya da su taka a hankali. Ta ƙara da cewa abin takaici ne yadda wasu mazan ke zuwar musu da sunan ƙaunarsu, amma kwana kaɗan sai su so yi musu maula da nuna kwaɗayinsu a fili. A cewarta, ƙungiyar tasu ta gaji da abin da mazan ke yi musu. Ta ce kawai da zarar kun haɗu da saurayi bayan an fara soyayya rimi-rimi, da ƙarshe sai ka ji gogon naka ya yi waya ya ce, wai bebi ba wani ɗan aikin ne, ko wani abu ya samu, ina buƙatar wani abu, da dai makamantan waɗannan tambayoyin. Alhalin kuma ya san yadin ba kalar zaren ba ne, kawai karambani ne ya kai shi. A cewarta ta ce duk mutumin da ya ga mace ta yi kwalliya, ta sa takalmi, ga waya ƙirar iPhone, ga kuma mota ƙirar GLK, ya kamata ka bambance uwar ɗakin ka ce ko ka tsaya a ɗan ɗakinta, ba wai soyayya ba. Hajiya Fatima ta ce a hirɗin matasan da shiga hurumin da ba nasu ba, ko kuma yin miƙar da ta wuce tsayin ƙafafuwansu, su tashi su nema, in suka nema sai matan su bi su.
To da alamu dai reshe zai juye da mujiya. Ke duniya, wai don Allah ina za ki da mu ne? Yanzu haka 'yan sanda a can jihar Gombe sun kama wani yaro ɗan shekaru 15 da laifin aikata fashi da makami da kuma sibaran na bayye. Domin ƙarashin labarin ga wakilinmu Aliyu Adamu Gwaram.
Wanda ake zargin, a cewar rundunar 'yan sandan, an kama shi ne biyo bayan wani binciken gaggawa da aka gudanar bayan wani korafin fashi da aka kai a ranar 15 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Gombe, DSP Buhari Abdullahi, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar, ya ce kaman ya kai ga kwato wasu muhimman kayayyaki da suka hada da iPhone 13 da Pro Max da kuma kwamfuta laptop ta Apple da agogo na Apple da kuma power bank na Oraimo da kuma jakar makaranta. A cewar sanarwar, tun a ranar 15 ga watan Oktoba da misalin ƙarfe 11 na rana, wata mata da ke zaune a unguwar Federal Locus da ke birnin na Gombe ta bayyana cewa a daidai wannan ranar da misalin ƙarfe 2:30 na dare, wani wanda bata san kowa ne ba ɗauke da wuka ya kai mata hari, inda ya sace mata kayanta. Abubuwan da aka sace sun hada da iPhone 13 da kuɗin ta ya kai naira 800,000 da kuma kwamfuta Apple, ita ma darajar ta ta kai naira 250,000, da kuma agogon Apple da darajar ta ta kai naira 35,000, sai kuma power bank na Oraimo wanda darajar ta ta kai naira 30,000 da jakar makaranta akan darajar naira 25,000. Abdullahi ya ce nan take jami'an 'yan sanda na shiyar suka ɗauki matakin kama wanda ake zargin tare da kwato dukkan kayayyakin da aka sace a hannunsa. Muna fatan Allah ka ƙara shiryar mana zuriya.
To Allah dai ya shirya mana zuri'a, wannan kenan. Wai Hausawa suka ce soyayya ruwan zuma, amma wani lokacin takan zama ruwan maɗaci. Ita kuwa wata budurwa soyayya ta zame mata ruwan guba ne, domin saurayinta ne ya banka mata wuta ta kuma ƙone ƙurmus. Domin jin komai yayi zafi ga Sabi'u Sule Hamdullahi.
Lamarin ya faru ne a barikin sojoji da ke Ibadan, babban birnin jihar Oyo, a ranar Alhamis inda ta gabata. Wani ƙwararre a fagen yaƙi da 'yan tada ƙayar baya, Zagazola Makama, ya bayyana yadda lamarin ya faru a shafinsa na sada zumunta, inda yake cewa wanda ake zargin ya yi kirarin cewa shi da budurwar tasa sun yi rantsuwa cewa ba za su rabu ba. Sai dai rahoton ya bayyana cewa wanda ake zargin ya fusata ne bayan da dangantakar ta soyayya da ke tsakanin su biyun ta lalace. Lamarin da ya fusata saurayin wanda ake zargin ya zubawa budurwar tasa man fetur kafin ya banka mata wuta. Bayan faruwar lamarin, jami'an soji da ke barikin sun ceto matar, inda aka garzaya da ita zuwa asibiti kafin su kama wanda ake zargin. Makama ya rubuta cewa wacce aka kashe din mai suna Omolola Hassan, an ba da rahoton wanda ake zargin ya zuba mata man fetur sannan kuma ya ƙona ta, wanda aka ce ya fusata ne saboda taɓarɓarewar da ke tsakanin su ta soyayya. A cewar shaidu, jami'an sojin da ke barikin sojin sun yi gaggawar shiga tsakani tare da kashe wutar kafin a garzaya da budurwar zuwa asibitin Yawuri da ke Akobo don yi mata magani, wanda ya ikirarin cewa dukkan su sun yi rantsuwa cewa ba za su rabu ba, inda tuni rundunar 'yan sandan jihar ta Oyo suka cafke shi kuma suka tsare shi.
To masoya, sai a yi hattara domin ganin buzu a masallaci ya isa sanya tunkiya ta shiga taitayinta.
Labarin garin sirrin ɓoye ne kuma shirin na wannan rana ya zo ƙarshe. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum nan gidan Rediyo Freedom muryar jama'a, sai kuma jami'in da ya tsara shirin Sadiq Nafi Ichamo, jagoran shirin Alhaji Ali Aminu Falaki, Asma Abdullahi Karkasara nake cewa da fatan Allah ya ci gaba da bamu kariya daga nan gidan Rediyo Freedom muryar jama'a.